Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na biyu. Washe gari tana asuba sai da ta gama shirya breakfast da abin da za ta tafi da shi makaranta kafin ta tashe ta. Cikin minti 30 ta gama shiryawa suka fito, muna riƙe da basket da jakarta. Sabrin tana sanye da kayan makaranta wanda suka fito da kyanta sosai. A bakin gate ta sauke ta bayan ta ja mata kunne akan faɗa. Sai da ta ga shiga ta kafin ta juya akan motarta. Sabrin ko kamar koyaushe tana shiga class ɓangaren maza ta je ta zauna. Dan shine permanent seat ɗinta, kuma su ne abokanta don ƙawayenta mata ba su da yawa, amma maza kam kowa abokinta ne. Ta fi jin daɗin mu'amalarta da maza fiye da mata. Tunda ta hango ita da ƙawarta da suka yi faɗa jiya suna nuna ta alamun gulmarsa suke. Sabarin dama mai jiran kaɗan. Kallon Afan Besti ɗinta da ke kusa da ita ta ce, "Besti, yau sai na ci uban yarinya can, ka gansu can gulmata suke. To mu je ka taya ni." Kallon sa Afan ya ga sun yi tsuru-tsuru, dariya ya ce, "Ai kuwa dai. Mu duka biyun suke kallo, za su ci ubansu, mu je kafin uncle ya shigo." Suna zuwa Sabrin ta shako cike da tsabar masifa. Ta ce mata, "Ni sa rikice da zaki dinga gulmata, dama baki san haushin ki nake ji ba." Ta ƙara safara tana shako ta tare da fara kai mata duka. Shi ma Afan Hindi ya shaka ya hau jibgarta kafin ka ce me dan ya kace me tsakanin su. Plus ya hayaniya ake. Duk da Sabrin tare suke jibguwa, dama ɗaya ta samu ta kada dan ko ta hau ruwan cikinta ta hau jibga sosai zai ta fara kuka. Ana haka an kule shigo class ɗinsa, hankali tashe ya zo ya raba su, wanda sai da ya tsorata su da bulala kafin ya samu ya raba su. "Ku biyo ni ofis, zan yi maganin ku ga baki ɗayan ku. Har ke mai tsokakken bakin nan jarababbiya, baki da aiki sai faɗa da mutane a aji. Duka sai na zane ku." Ya faɗa ana nuna Sabirin da take hura hanci, jin abin da yake ne sanya ta sakin tsaki tare da murguɗa mushi baki. Take, "Ni ba jarababbiya ba ce. Ai zana suka yi da faɗa." Nuna kan shi yana mamakin rashin kunya yarinya ce, "Da ni kike?" Ganin yana shirin lafta mata bulala ne sanya ta saurin buga ihu tare da zubewa a wajen. Ta fara birgima da ihu kamar wacce aka daka. Tsaki ya ta a ran shi ya ce, "Allah wadaran irin wannan sangartattun iyayen. Ƙarfi da yaji su mai da 'ya'yansu mahaukata da sunansu." Juyawa ya kalli sauran abokan faɗan na ta ce, "Ku biyo ni ofis. Ke kuma minti 5 na baki, idan baki same ni a ofis ba kin san sauran." Yana gama faɗa hakan ya fice suna biye da shi. Sai da Sabrin ta ga fice wasu kafin ta miƙe tana goge hawaye. Ta kalli yan class ɗin su. Dama ba su fi su 15 ba, ta ce, "Idan an kula tambaye ku shaida, ku ce su suka fara jan mu, suka fara kai mana duka. Suna zagar iyayenmu, shi yasa har muka rama. Idan ba haka balla babu wacce zan sake saya chocolate da biskit har ice cream. Amma idan kuwa faɗa gobe zan saya muku." Cikin sauri yan class ɗin suka hau ihu suna, "An gama baby Sabrin. Big girl, ai warar kika da ke su baki da ke, za mu ƙara. Za mu ƙara akan abin da baki mace ba. Amma Allah Allah sai kin cika mana alƙawarin muna ice cream, idan ba haka ba gobe mu tona." Har Jamsi da ke magana ce ta ce, "Na taɓa muku alƙawari ban cika ba." Sudas ne ya amshi da cewa, "Rabu da ita big girl, kar ta ɓata miki lokaci." Jiya Sabrin ce tana a ranta daɗi fal yadda yan class ɗin na suke koɗa ta. Har ofis ɗin Uncle Nura ta ƙarasa, ko da ya bincike su suka ce ita ta fara jan su. Ta ta ce, "Kuma ko yan class za a tambaya su suka fara jan mu. Sai da suka fara dukan mu tukunna mu ma muka rama." Duk mamakin ta su Hibba suke. Kafin zai da ke kuka ta ce, "Ƙarya take uncle, kuma a tambayan ajin." Gardamar da suke yi ne akan aka kasa gane mai gaskiya a cikin su ya sanya uncle cewa, "Mu je na tambayan class ɗin naku. Sannan duk wanda na kama shi ne da laifi sai na hukunta shi." Duka suka amsa sun amince. Ana zuwa ko da yan ana zuwa na yan class dukkanin suka karyata su Hibba. Suka ce su suka fara jan su. Su das ne mai cewa uncle har zagin iyayensu suka dinga yi. Ta ƙyale sai da suka fara dukan ta ne ta rama.
Sosai su suka hau kuka, Sabirin ko wani daɗi take ji a ranta. Ganin yadda an ya musu faɗa sai da ya musu bulala biyu inda ya haɗa har Affan, ita kuma Sabirin bai dake ta ba saboda an ce janta aka yi. Duk da yayi mamaki har Sabirin ce za a ja ta a dake ta ta ƙyale, yanda kullum suke fama da kes ɗin yarinyar akan faɗa. Amma shaidar da duka 'yan kira suka bashi ne ya san ba zai yi su mishi ƙarya su duka ba. A ran shi yake cewa kila ta fara hankali ne. Sai da suka koma fit ɗin su ta dinga bawa Affan haƙuri ƙasa ƙasa akan dukan da aka yi mishi. Da hannu ya dakan mata cinya da ƙarfi wanda ya sanya ta sakin dariya. Ba shiri kallon ta an ya ganin yadda take dariya. Ya murtuke ta da mata wani aka idan ta sake zai dake ta. Bayan barin Uncle class ɗin nan, Sabirin ta yi wasu zi dariya tare da musu gwalo. Ta ce gobe ma ku ƙara taɓo ni ku ji irin abin da zan muku. Ko da aka yi break, abubuwan da Sabirin ta zo da shi biskit ya kula da soyayyar doya da kwai. Tare suka cinye da yan class ɗinsu. Ɗaya kaɗai ta samu ta ci, da haka ta saya classmate ɗinta. Ko me ta samu sai ta kawo musu, ita sai ta ci ko kuma ta ci kaɗan. Saboda ta dinga tsorata su suna mata fadanci, da ta shigo za su riƙa tunzura ta. Wani abun ko sosai yake ƙara mata jin daɗi. Ko da aka tashi motar gidansu a Fantawa kamar koyaushe, ai ta ake mayar da ita. Kai ta ne kawai mom take yi, shi ma wani lokacin tare take kai su su biyun. Sai yunwa take ji, a falo da tare da mom tana latsa waya, da gudu ta ruga wajenta ta rungume ta. Mom ce ta ce, "Oyoyo momin da an dawo, sannu, ya gajiya?" "Mun gode Allah mom, abinci yunwa nake ji," ta faɗa tana shafa cikin ta tare da maraire cewa, "Momi, na rage wa 'yan ajinmu ne shi yasa. Wai na ke kawo ba abincin da nake girka miki kina tafiya da shi Sabirin? Na tabbata abincin da nake zuba miki ya fi ƙarfin cikin ki duka. Na san ki ba wani abincin kirki ke ci ba, amma kullum kika da yunwa ke damun. Na kasa gane al'amarin nan. Ko da yaran gari nake wahala," ta faɗa tana kama hannu tare da nufar dining ɗin. "Mun ba wanda nake bawa fa, yunwa ce kawai take zuwa," ta faɗa tana janyo kujera tare da zama ta fara cin lafiyayyar jalof ɗin makaroni wata ta sha kifi. Tana ci tana yi wa mom surutu tana cewa, "Mom, dad bai kira ba yau? Ki kira min shi video call, ina son ganin shi, na yi kewarsa. Ki gama cin abincin sai na kira miki shi." Da yamma ba ta yi wa mom gardamar islamiyya ba saboda ta ga Affan har ya tafi. A can din ma ba wani karatun kirki suka yi ba. Rabi wasa, rabi a ɗauka. Har lokacin tashin sai mom ta mayar da su a gidan Sabbin suka kawo wasan tare da su Anisa da suka dawo tare. Ba ma su wuce gidajensu ba suka yada zango gidan Sabrin. Ba wanda ya cire uniform cikin sai bayan magarba. Mom ta haɗa su da alawa kafin su wuce gidansu. Da dare Sabrin ta rasa yadda za ta samu kuɗin da za ta sa 'yan class ɗinsa alkawarin da ta yi musu na askirim. Ga dad bayanan dama shine da ta tambaye shi ko nawa yake bata. A falo ta yi jugun kamar wata marainiya. Tunani ta dinga yi, idan fa bata saya musu ba za su raina ta. Su daina mata kallon babbar yarinya. Ta koma small girl kamar su Hindu. Sannan nan gaba ko ta yi tsokana ba za su goyi bayan ta ba. Wayyo Allah, ta faɗa a cikin ranta kamar wata babba. Fitowar mom daga kicin kenan ta gama girkin da ta musu, ta ga Sabrin tana tunani. Zaunawa ta tare da kiran ainihin sunanta, "Khadija, lafiyar ki kuwa? Lafiyar ki kuwa? Tunanin me kike yi?" "Ba komai mom, tunanin da nake yaushe zai dawo." A sanye mom ta je inda take tare da jawo ta, dan ta san shakuwar Sabrin da dad. Bai taɓa daɗewa ba sa tare ba, ta san dole ta damu. Cikin lallashi ta ce, "Zai dawo insha Allah, ki dinga yi masa addu'a. Ya tafi wani kwas ne da za a ƙara musu babban girma a wajen aikinsa. Na san ai kina son da ƙara samun kuɗin da zai dinga saya miki ice cream da chocolate ko?" Cikin saurin jin abin da mom ta ce sanya ta da kai. Ta ce, "Ina so mom." "Yawwa momin daɗi, sai ki dinga mishi addu'a. Idan kin yi sallah kina ta Allah ya ba da sa'a." Cikin sauri ta ce, "To mom, yanzu ma idan na yi sallah zan ce Allah ya ba wa dar sa'a ya samu nasara. Duka ya cinye ya fi kowa samu mana kuɗi."
Masu mugun yawa, buɗe min babban shagon ice cream ne ta sha. Dariya mom ce tana girgiza kai ta ce, "Amin, daughter." A falo suka ci indomin da ta girka musu a tare bayan sun yi sallah tare. Mom ta bata Qur'ani ta dinga karanta, sura ɗaya ta karanta. Duk da mom tana wata gyara. Nan ta kama amma ta ce bacci take ji. Sai da wata kai ta bedroom ɗinta, tana shirin fita ta miƙe ta turo baki. Ta ce, "Mom, ni dai mu kwana tare, ba na son kwana ni kaɗai. Na ji rigimammiya, kwanta, idan kin yi baccin ni ma sai na kwanta." Mage ka faɗa ta ce, "Na san waye kike son ke mun. Ni dai sai mu kwanta tare." Bayan da mom ta yi ala dole ta sanya ta kwanta ba shiri. A ran momi tana jin daɗin ganin yarta ta fara daidaituwa. A ranta ta ce, "Dama na san duk kai kake rikita min yarinya. Aka bar ni daga ni sai ita na wata guda ma za ta gyaru." Washe gari Sabrin dai hankalinta ya tashi akan kuɗin da za ta samu ta sa a kilas ɗin sa askirin. Tana zaune a falo ta yi jigumon ta fito tare da ajiye mata basket ɗin abincin break ɗinta. Ta ce, "Ɗan jira ni minti 2 na fito daga wanka sai na kai ki. Saboda ina son biya ta kasuwa ne sayayya." Mom na shiga wanka ta shige bedroom ɗinta tare da gabanta yana faɗuwa, yau za ta yi abin da bata taɓa yi ba, ta ɗaukar kuɗin da ba a bata ba. Tana shiga ta ji ƙarar ruwa a banɗaki. Cikin sauri ta shiga duba durowa ɗakin. Ta ga ba komai, jakar mum da ta hanga kan gado sanya ta saurin zuwa tare da zugewa. Ta ga kuɗi masu uban yawa 'yan dubu dubu. Tana waje ta ɗauki guda huɗu tare da zugewa, ta yi sauri ta fita falo tana sauke ajiyar zuciya. A school bag ɗinta ta ɓoye kuɗin tana murmushin jin daɗi. Ko da mom ta sauke ta a school, wucewa kasuwa ta domin sayayyar kayan manta da suke shirin karewa. Ta san 30,000 ta saka a jaka da safa, amma kuma ko da ta lissafa sai ta ga 26,000. Mamaki dai ya gama cika ta, ita dai ta san bayar aiki gare ta ba. Bare ta ce an fare mata sata. Gashi ba wanda ya shigo gidan daga ita sai Sabrin. Saurin barin tunanin an ɗauka ce, saboda idan ba aljani ba to wa zai ɗauka? Sai ta lakanta da cewa kila ta mantuwa ne wajen lissafin. Ba 30,000 ta ɗauko ba. Haka ta samu hankalin ta ya kwanta, tana gama saye ta ta wuce gidan wata gawarta. Sabrin kuwa ana yin break tana daga zaune ta hakimce ta ba wata Sofiyar kilas ɗinsu 4,000 cikin gadara. Ta ce, "Am ciki je restaurant ɗin makaranta ki siyo min ice cream na roba ɗan 2 5 na ɗan 250 na duka kuɗin." Zarar da Sofi ce ta ce, "Kai, wadda da sai ke za ki saya mana baby, wai ba ki kuɗi da yawa haka?" Har ta Sabrin ta ce, "Ina ruwanki da wanda ya bani kuɗi? Yar sa ido za ki ja na ki baki fa." Cikin sauri Sofi ta ce, "Sorry big girl," tare da wucewa. Na bayan kilas ɗinsa aka hau tafi ana "Sai big girl." Sabrin ko sai ƙara fasa mata kai suke. Hindu ko da suka yi faɗa a ganin ta san ba za ta ba su ba, ya sanya ta koma kujerar da Sabrin take tare da cewa ta ce, "Ƙawata, na Allah ki haƙuri, ni ma ki bani. Wala ba za mu ƙara faɗa ba, dama zai ce teburin ki ba ni ba, kuma daga yau ma ba ruwana da ita." Dariya mazan ƙawayen Sabrin suka yi, sai da ce, "Ƙarya take, karki ba ta zulamin miya." "To sai na ba ta ɗin, ina ruwanki? Ana ƙawata ce." Kafin ta kalle ni ta ce, "Na haƙura zan baki. Amma da ga yau ke zaki dinga riƙe mun jaka. Bikin ganni na shigo school ɗin nan." Cikin sauri ta ce, "Na yarda." Dariya Sabrin ce tana jin daɗin yanzu za ta ƙara samun girma a wajen student ɗin school ɗin. Ranar da Sabrin ta yi wa 'yan kila ɗin su liyafa. Kowa da ka kalle shi da roba ice cream yana sha, banda Zee da ta shiru tana ta kallon su suna mata kwalele. Ga haushin Hindu da take ji na kware mata baya da ta yanzu ta zama ita kaɗai a kilas, ko magana ba wanda yake yi mata saboda bata bi bayan su ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.